Alhajar al-Aswad. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumin Litinin, yau fati Litinin. Shi yasa Maulana Shehu Rami yake cewa: salli alal isnaini rambatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini wa zaka sirrun azali. Allah kai salati ga Litinin, nuni na biyu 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 biyu, wa sirrin manzon Allah yana Litinin, wannan cikin azali. Yau 30 ga watan Shawwal a wannan hijira ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta daidai da 28 ga watan Afrilu. Shi ma wata ne na haihuwar manzon Allah, domin a watan April aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, 20 ga watan April. A karim da shahar ajami Ibrila shahar ƙarami maulidi khairu mursali, kamar yadda Band bin Sidina yake faɗa a cikin tahani'a. To yau muna 28 ga ainihin wannan wata na huɗu na miladiya a wannan shekara ta 2025. Muna wannan gari na Shiyam, gari mai kwaikwayon sunan garin Larabawa, gari ne na masoya manzo Allah. To yan uwa, saboda ga malaman shanai da yawa mun samu sun yi jawabai, kuma an gabatar da sauran masu jawabai kuma sha'irai na manzon Allah. A hannun dama ta ga ɗan gado sai da a Shek Mahmud Akila Aliyu, ga Shek Malam Hamisu Gadon Kaya, ga Shek Malam Ma'aruf Marmara, da shi Shek Malam Abdulkarimi wanda yake kowane ɓangare all round ne. Saboda haka yan uwa, a taƙaice mu gode wa Allah. Muna godiya ga Allah domin maulidi da idan ka ji ana maulidi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai watan Rabiul Awwal ya kama, kuma watan Rabiul Awwal din ma sai ya kwana 11, sannan sai a yi da a tashi 12, to sai kuma takuta hashi kenan. To gashi a baya can wasu waɗanda ba su fahimci lamarin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba suna cewa, to me yasa ba za a dinga yi kullum ba? Allah yana a ku yi haƙuri, muna nan tafi. Lamarin manzo Allah yana nan, yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa rafa'ana laka zikraka. To yau gashi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba magana Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thani, Rajab, Sha'aban, har zuwa yau gashi a watan Shawwal. To daga watan Shawwal sai Zulqa'ada, gobe 1 ga Zulqa'ada, daga Zulqa'ada sai Zulhijja, shikenan an yi kwanan shekara ana karatun maulidin manzon Allah. Daman kullum mu tunaninmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna godiya ga Allah. Me ake a gurin maulidi? Mun sha karanta littafin Faidal Ahmadi a wannan guri, yadda muke jin tarihi na hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasken manzo Allah shine farkon halittar Allah, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa: fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa bil ladina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah. Wannan haske dinga sassauka tsatsannin waɗanda suka sallama wa Allah. A nan ana nufin lamarin na makarantar ta maulidin manzon Allah, a nuna ma silsilar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abban wa umman, tun daga Annabi Adamu har zuwa ga Sayyidi Abdullah, tun daga Nana Hawwa'u har zuwa Sayyida Amina, dukkan su tsarkakakku ne. Wa halal asalabil ladina qad salamu. Wannan ana wata tarkiya ne, ana kandagarki ne, ana rufe ƙofa. Za a zo zamanin da waɗanda su ba su da gurin cari, ba su da gurin tsiwa, ba su da gurin rashin mutunci sai a janabin magabatan manzon Allah. To mu a gurinmu magabatan manzon Allah dukkan su tsarkakakku ne. Bari ma sunan mahaifin manzon Allah Abdullah, wanda babu suna mai tsada mai daraja irin Abdullah, dan sunan manzon Allah kenan, Muhammad Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullah. Sunan mahaifiyarsa sai da Amina. Duk mun ji irin wannan a cikin littattafan kissar maulidi, musamman littafin Faidal Ahmadi. To haka magana tasowar manzon Allah da waɗanda duk suka raini manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga mazajensu da matayensu, dukkaninsu fatan alheri muke musu. To haka za ka ji a gurin maulidi.
Muke jin tasowar Annabi sallallahu alaihi wasallama da gwagwarmayarsa da maganar annabtarsa da maganar mu'jizarsa, Alƙur'ani da mu'jizozinsa da yawa, babu lokaci yan uwa. Saboda haka wannan shine maulidi, bari da sanin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne, manzo Allah ba dan Allah ba ne. Amma idan ka cire waɗannan abubuwa guda biyu, komai danganta wa sayyidina Rasulullah ba za ka yi kafirci ba. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. Idan ka ce manzo Allah bawan Allah ne, shugaban halittar Allah, danganta masa komai, kar ka ji tsoron kafirci. Saboda haka haka za mu ji lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muhammadun basharun lakal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Mutum ne ba irin mutane ba. Haka za ka ji sahabbansa. Mu a tafiyan mu ɗa'ifa ta sufaye, ahlus sunnati wal jama'ati alal haqiqati, masoya manzon Allah ne, masoya dukkanin sahabban manzon Allah ne. Fa male illa Ahmadu wa sahabuhu wa lika kanzul la yazalu wa yanqari Abubakar al-Ali imamu wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq. Dukkanin sahabban manzon Allah muna son su. Hakanan dukkanin ƴaƴan Annabi da jikokinsa, hakanan dukkanin matayen manzon Allah. Mu a tafiyar mu ababen girmamawa ne, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Dukkanin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyaye ne gare mu, domin duk mumini matan manzon Allah iyayensa ne. To saboda haka a tafiyar mu girmama manzon Allah, girmama ahlul bait Rasulullah, girmama sahabban manzon Allah, girmama matayen Annabi da girmama duk mai la ilaha illallah. Mu a tafiyar mu ba a san mu kafirta wane, mu shirkantar da wane, mu bid'antar da wane, mu sa wane a cikin wuta ba. A tafiyar mu babu wannan. Sannan mu 'yan ɗariƙar cewa Matijani, abin da ake a cikin ɗariƙa, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, kamar yadda sauran jagorori suka yi kira akan haka. Waɗannan su ne ayyukan ɗariƙa. A baka da izini lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a. Idan an baka kana yi, kai ne dan ɗariƙa. Babu wani abun da ba wannan ba. Sannan abun da yake tasowa a yanzu na matasa wanda ake jan hankalinsu, wanda wannan jan hankali aka yi mana ƙwarai da gaske, gaskiya aka gaya matasa, babu wani abu da suna ƙin sallah a ce shine faida, ba wannan. Ba wani abu da sunan a halatta haram a ce shine faida. Maulana Shehu Ibrahim mai bin shari'a ne sau da kafa, mai bin Alkur'ani ne, mai bin sunnar manzon Allah ne. Saboda haka matasa, nasihar da aka yi muku kafin mu zo mu karɓa, gaskiya aka gaya muku. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan wato ina godiya ga Allah, ranar Asabar da ta gabata, ba ta shekaran jiya ba, Allah ya kaddara na auren da yayi daga cikin 'ya'yan da auren da shi. Amma babban abin alfaharin da ba zan manta ba, kuma ina jin daɗi da jagorori na suka zo suka ba da wannan yarinya, Sayyidi Bashir Shauman Tijjani bin Usman shi ya zama waliyinta. Sheikh Malam Abdullahi Uwaisu shi ya ɗaura auren. Sheikh Malam Tuhami shi ne farkon zuwa gurin, da Sheikh Malam Mujtaba na shi nan. Wannan ana ɗaura, wannan yana a'a. Waɗannan sadatu a gansu a gurin mu, to tabbas mu shine babban alfaharin mu. Wallahi na faɗa, ina sake faɗa, wani mutum mai matsayi a duniya a yanzu dan mukamin duniyanci da zai halarci gurin sabgan mu, mu ji daɗi mai alfahari irin waɗannan sadatu. Bayan an gama wace gari, shehi shehi yayyo waya yace kar ka ga ziyar shehu mai hula ba ta zo ba. Jiya mun yi bako ne, mataimakin shugaban ƙasa ya zo, shi ya sa mu zo gurin ba, kuma ya yi ihsani shehi shehi. To mu wannan shine babban alfaharinmu. Kuma mu 'yan midiya ne, tun daga bayyana social media mu 'ya'yanta ne, mun santa, mun san ribarta, mun san yadda muke magana a midiya, mai rijista da mara ma rijista din. Duk inda muke shiga ana ba. Yanzu wannan shura, majalisar shura wanda Sheikh Sani Shehu Mai Hula yake jagoranci, ita take bin mu a duk inda za mu shiga, loko da sako. Ma'ana idan an ji abin da ba daidai ba, a kirawo mu a gaya mana guri kaza kusa kure ne. Wallahi har yanzu sadatu sai san barka suke mana. Saboda haka matasa masu da'awar haƙiƙa Da sunan faila da ta'assu da ainihin shaidanci, wallahi hanya ce da ba za ta kai ga kulliya ba. Malam Ma'aruf ya kawo labarin wani bawan Allah wanda tun a zamanin Shehu Ibrahim ya yi wannan abubuwa. To abun mamaki da shehannan nan suke goya mana baya, mu ni a cikin tarihin matasa a Kano, ni na fi kowa taka sahun Barau, domin daga inda gidana yake zuwa inda shi Malam Maruf, ka san balangu labarin wuta yake bi, haka soyayye, haka dafaffe, amma mai ganin wuta gaba da gaba shine tsire. Duk wanda zai ba da labarin irin waɗannan abubuwa bayana ne, domin mu ga gida ga gida. An ce da gwada da je aikin haji aka ce kin san Allah, ya ce yau ga gida ga gida. So da aka irin waɗannan abubuwa, matasa, wallahi gaskiya ke gaya muku, ku zo ku yi kama hanya suluki da jazabi, ku bi tafarkin magabata don ku gama lafiya. Amma in kun yi gaggawa, misalin ku misalin tsareliyar budurwa shedaniya wadda aka ce ta yi aure ta ƙi, in kyan ya ƙare ta zama yan shekara 80, 90, gata ya ƙare, sannan za ta gane kuskurenta kuma nadamar da ba za ta yi mata rana ba. Saboda haka a taƙaice kenan, muna kiran matasa, abubuwan da aka gaya muku gaskiya ne. A tsaya da sallah, a tsaya da azumi, a tsaya da bin Allah. Wa hal abasara aina ka misaliya sa'iran suluki waje zabi wal ulumu fiyu. Gaskiya a gaya muku. Saboda haka mutanen Shiyam, ni gari na ne, garin su da kaina ne kamar yadda aka faɗa, amma saboda akwai malamai dole in takaita a nan. Allah ya maimaita mana, kuma wannan aure Allah ya sa albarka. Duk da dama ɗaliba ta aka kawo abokiyar zama, to ita ma da kaɗin ita ma na sa ta cikin ɗalibai na. A yi zaman lafiya. Kai kuma ango, ka yi adalci gwargwadon ikonka. Baka isa wala tasadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ka yi adalci gwargwado kuma ku yi biyayya. Kada ki ce kin yi miji kaza kaza, ke kuma kake zo ki ce za ki ce sai kin take uwar gida kin yi abu. A'a, a dai saisa saisa. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zuri'a ɗayi ba. Waɗannan matasa na wannan nahiya, Allah ƙara musu albarka da shari'a da mu gaba ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alheri. Bismillah.